Dan Allah, ka ji matsalan mutanenmu musulmai. Yau idan baka shiga cikin addinin musulunci ba, ai ta kwaɗaita maka ka zo ka shiga addinin musulunci, ka zo ka shiga addinin musulunci. Idan kuma mutum ya shiga cikin addinin musulunci, dan abin da bai kai ya kawo ba, abu kaɗan zai faru da kai, a fara ma gori, a nuna ma kai tubabbe ne, ko kuma a nuna ma cewa kai haurowa kai. Wannan wani irin bala'i ne? Wannan wani irin masifa ne? Lallai ne aka ce sai ka yi comment? Lallai ne aka ce sai ka je ka yi wa mutum fatan shari da fatan bala'i? To bari ku ji, manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, a cikin sahabbansa akwai waɗanda manzan Allah ya rayu da su, kuma iyayensu kuma ba musulmai ba ne ba, kuma da suka mutu manzan Allah bai taɓa musu fatan azaba ba. To kai wane ne? Ku asuwa kuma? Wannan ba daidai ba ne ba, ba haka addinin musulunci ya ce ba. Addinin musulunci ma ya ce idan wannan ma kafiri ne ma zaka iya jawo shi a jiki ka dinga kwaɗaita mai addinin musulunci nan har ya samu shiga. Amma a wannan zamanin da muke ciki, mutanenmu ba daidai kuke yi ba. Yau mutum ba musulmi ba ne ba, addinin musulunci nan ba bara ku ji ba, ba wanda ya isa ya canja abin da Allah ya rubuta. Ba ka isa ka canja abin da Allah ya riga ya rubuta bai ce zai faru. Kai asuwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya nuna mana cewa fa shi addinin musulunci na mai rabo ne. Idan Allah ya sa kana da rabo zaka karɓe shi, idan baka da rabo duk iya ƙoƙarin da kake so mutum yayi ya dawo a shi addinin musulunci ba zai yi ba. Kai ma da ka tsinci kanka a cikin addinin musulunci, ko ni da na tsinci kaina a cikin addinin musulunci nan, ba wayo na yasa na fada ciki ba ko na gani a ciki ba. Haka Allah ya riga ya rubuta. To haka idan Allah ya rubuta cewa kai ma fa ƙarshen ka ba za ka mutu a musulmi ba, haka za ka zo ka tashi a tutar babu. Dan haka ka yi wa kanka fata, ka yi wa iyayenka fatan alkhairi kamar yadda kake tunanin kai za ka yi wa iyayen fata. In kai wa iyayen wani fatan sheri, to kai ma fa zai iya faɗa akan iyayenka. Shine kawai. Dan haka ni ina kira ga ƴan uwana musulmai na duk duniya gaba ɗaya, ya kamata mu canja fa. Yana ɗaya daga cikin abin da yasa wani yana so ya shiga addinin musulunci, amma sai ya dinga zuciya yana jin tsoron shiga. Saboda mene? Da ka shiga za a fara ma gori. Kana shiga addinin musulunci, abin da bai kai ya kawo za a nuna ma ai kai tubabbe ne, ai kai shigowa kai, kai haurowa kai. Ba a gorin addini. Addinin nan ba naka ba ne ba, ba kuma na babanka ba ne ba, kuma na kakanka ba ne ba. Addinin nan addinin Allah ne, addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Allah ya auko shi da shi kawo mana alkur'ani mai girma. To don haka ni kiran nake so in yi wa musulmai ƴan uwanmu, mu gyara halin mu. Shi yasa in ka duba gashi na a duniya ko ina, duk inda ka ga matsala take, za ga ɓangaren musulmai ne. Saboda muna da mugun matsala, muna da nuna zaƙewa akan addinin musulunci. Addinin nan ba naka ba, wani ma ba ma daidai yake addinin ba, amma kullum kana leƙan wancan, ka ai wancan ba daidai yake ba, a wancan ba daidai yake ba. Waye ya sa ka? Wane ne ya sa ku? Wane ne ya sa ku? Addinin nan addini ne na Ubangiji, amma mutanen mu a wannan zamanin muna tawa addini shishigi. Har ma mutum ya zo ya manta ma zai shiga gonan Ubangiji, ƙarshe ka zo ka fada tarkon da ba abin da bai dame ka ba, ka je ka sa kanka a ciki. To don haka ni ina kira wa ƴan uwana fa Hausawa da musulmai, ba ma Hausawa kaɗai ba, musulmi ko ma a ina yake. Yanzu idan ka duba duk aka ce wannan ƙasar musulunci zai ga bala'i yayi yawa. In ga aka ce wannan bala'i, saboda mu da kanmu muke zuwa muke kashe kanmu, mu da kanmu muke zuwa muke zalunta kanmu, mu da kanmu muke zuwa muke wa kanmu munafunci da gulma. To ni dai kira na a nan shine, yau idan ka ga wani ya faru dan aka ce idan gemu dan uwanka ya kama da wuta, to yi ƙoƙari ka shafa wa kanka naka. Ba wai kawai ka je kana comment na mutum wa azaba ba. Kai waye kai? Ya da kamata mu sani. Yawwa, shi wannan da ya rasa babansa dan uwanmu ne. Yawwa, Ali Nuhu dai dan uwanmu ne ko musulmi ne. Yawwa, kai in babanka ne mutu zaka daɗe a dinga cewa kaza kaza akan abin da kuke faɗa? To wannan ba daidai ba ne ba. Idan ma za ku gyara, ku gyara. Yawwa, saboda kai ma ai kai ku bari mu ga ƙarshen ku tukunna, mu ga a yaya za ku kare. Ba wai ka dinga zuwa kana wani baki ba, kana wani baki na shari ba. Ba haka ake rayuwa ba. Duk abinka dai ai kai ma baka mutu ba, kuma ubanka yana nan a raye. To me na sauri yi ma wani fatan shari? Ka bari ka ga tukunna kai ma a yaya zaka mutu. Sai ga wanda kake tunanin shi zai je ya shiga wutar jahannama, kai kaga shi bai shiga, kai ka je ka faɗa ko babanka ya je ya faɗa. To in aka ce idan za ka mazala tsira mace Allah tabbata ya ce ka faɗa alkhairi ko kai shiru. Yawwa, dan haka idan ba za ka san ba za ka faɗa alkhairi ba, ka shiru da bakinka, domin wannan sharrin da za ka faɗa zai iya dawowa kanka ko ya dawo kan babanka ko mamanka. Kai ku ya za ku daɗe a ringa cewa mamanku wani ba? Ha ba da Allah.
Da ai magana ku ce kuma musulunci, haka addinin musulunci ya koya, haka manzo Allah ya koyar da mu. Manzo Allah fa ya zauna da sahabbai, sahabbai dai wanda yake tare da su, kuma a cikin su gaba ɗayan su akwai waɗanda daga cikin sahabban da manzo Allah ya rayu da su, ya zauna da su, iyayensu ba musulmai ba ne ba, amma manzo in suka mutu manzo Allah bai taɓa musu fatan sheri ba. Amma da yake mu jahilai, jahilci yayi mana, mun shigi miki addini, mun shigo addinin ne ta kai ta kai. Aiko aiko wallahi mutum ya fasa kai, billahi lazi gwara ma ko ba a hankula yadda manzo Allah ya ba a hankula. Yau ba manzo Allah da kansa ba kafin ya bar duniyar nan ya yi addu'a, ya roƙi Ubangiji, ya ce a ƙyale mutanenmu. To mutane kuma yau kai ka dinga cewa wani dan wuta ne, a wani dan kaza ne, wani dan kaza ne, wani dan kaza ne. Manzon Allah da kansa ba. Kuna ɗauko abin zamanin Annabi Musa, zamanin Annabi Ibrahim, zamanin Annabi Yaqub, ku ce za a yi shi a wannan zamanin. Ba zai yi ba, ba zai yi. Wannan zamanin na manzon Allah ne. A wancan zamanin fa da kansu annabawa suke roƙon Allah a halakar da mutanensu. Annabi Nuhu haka yayi addu'a, ya ce a halakar da mutane, aka yi ruwan tufani ya halakar da su. Annabi Salih, annabi, ga suna annabawa da dama da suka ce a halakar da mutanensu. Amma manzo Allah ya ce a ban mu, a ban mu. To kai meye na sori a rayuwarka? Mutane ku ringa ɗauko a cikin malaman ma akwai malaman da ba sa ganin gaskiya, ba ku faɗan gaskiya, ba ku ganin gaskiya. Ya ku ringa ɗauko kissa ta zamanin Annabi Musa, annabi waye, ku ce wa za a yi a wannan zamanin, ba zai yiwu ba. Shi yasa manzo Allah ya ce, ya roƙi Allah ya ce a bar mutanensa, duk abin da mutum ya yi sai ranar tashi alƙiyama. Su kuma annabawan da fa su ne suke zuwa su je can saman dutse su yi addu'a su ce Allah halakar da mutanensu, saboda sun daɗe suna wa'azi ba wanda ya bi su. To don haka ya kamata dai mu gyara addinin nan dai mai sauƙi ne. Manzo Allah ya kawo mana addini cikin sauƙi, ya kawo mana Alkur'ani mai girma, hankalin mu kwance. Yawwa, idan kana son kai waƙa ko kai nishaɗi, zaka iya karanta Qur'ani ta salon da kake ga dama, ka matsa murya, ka makale ta, ka yi ta mai sanyi, ka karanta Alkur'ani mai girma, hankalinka ya kwanta. Ko in ba za ka iya karanta ba, ka kunna ka saurara. Amma mutane kun zo kuna ta kawo wasu abubuwa a da Allah ya dai kamata mu gyara addini nan dai, addini guda ɗaya ne. Yawwa, sai an jima ku. Suna na Haruna Salisu Cizo.